Fassarar mafalki.
Barka ka ne.
To ga mala, a gurguje bari mu je zuwa ga tambayoyin da muke ɗauke da su. Akwai mai tambaya ta farko da ya bayyana sunan shi a matsayin Abdulkadir, ina ganin kuma daga ƙasar Saudiya ne ya turo da wannan saƙo. Yana kuma tambaya yana yawaita yin mafarkin ruwa yana wanka a ciki ko kuma ya cikin wani dausayi babba. Shi menene fassarar mafarkinsa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Gashi mafalkin mutum ya mafalkin gashi cikin ruwa yana wanka, ana lura da wasu abubuwa guda uku. Na farko, ana lura da yanayi, cewa shin wani yanayi ne, cikin yanayin ɗari ne ko cikin yanayin zafi ne. Sa'annan na biyu, ana lura da yanayin da halin da shi mai wannan mafalkin yake ciki. To idan aka lura da waɗanga, za a fahimci wasu abubuwa. Na farko, za a fahimci cewa in dai cikin lokacin ɗari ne mutum ya mafalki a yana iyo cikin ruwa, to yana nuna cewa zai ɗan fuskanci wata damuwa. Amma in cikin lokacin zafi ne, shi kuma ya nuna cewa samun sauƙi ne ga yanayin da yake mutum yake ciki na tsanani. Idan kuma ba waɗannan ba ne, ba a iya mayyazewa a fahimci cewa shin ɗari ne ko lokacin bazara ne, to shi wanka cikin ruwa yana nuna cin nasara ga wani aiki da wani mutum yake yi idan yana fuskantar wani aiki. Don haka shi Abdulkadir mafalkin shi yana nuna cewa zai yi nasara ga wasu abubuwa da ya samu gaba, musamman ganin wani yanayi na dausayi, shi ma yana nuna jin daɗin rayuwa ne a tahe gare shi insha Allah.
Tuma da malam masu aure, kada ku manta da ku da sauran uwanku duka da suke zaune a wasu jihohi ko wata ƙasa, kamar yadda aka ji, za ku iya sauraron mu kai tsaye ta manhajar TuneIn ko kuma shafin yanar gizo na Radio Garden ko kuma manhaja wato application na musamman na gidan rediyon Garkuwa FM wanda za a iya samu a Google Play. Idan a shiga Garkuwa FM, za a kuma iya sauraron mu, kuma za a iya turo tambaya a lambar da muke bayarwa. Amala, akwai wani sako daga jihar Adamawa wanda Lukman Salihu ya aiko, yana cewa shi ma'aikacin gwamnati ne, ma'aikacin kaki, yana da aure da yaro ɗaya. Ya yi mafarkin yana cin alkaki da zuma. To da Allah, menene fassarar wannan mafarkin nasa?
To shi mafalkin cin alkaki shine da Laraba suke kira ka'akun. To shi alkakin nan ga yanzu akwai wani wanda ake yi samfuri ne na zamani wanda suke yi kawai irin kek suka kiran shi.
Haka.
To shi wannan in mutum ya mafalkin shi yana nuna samun farin ciki ne. Wani lokaci kuma idan mutum ya yi mafalkin shi alkakin, in yana cikin wani damuwa, misali mai mulki ne, sai mulkin ya kubce mishi, to eh mafalkin gashi yana cin alkaki, to ya nuna cewa mulkin nan zai dawo mishi. Haka kuma wanda yake mai kuɗi ne ya talauta, idan ya mafalki yana cin alkaki, to dawowar samun dukiyar nan ta tashi. Haka dai kuma ko da mutum yana cikin samu ne na arziki ya mafalkin wannan, shi ma yana nuna farin ciki. Amma dalilin da su malaman tabiyar ru'uya suka ce idan an ka yi bas ɗin su haruffa na shi wannan ka'akun ɗin.
Me kake nufi da bas a karon kalla?
Kawai an ka rubuta su, su waɗannan haruffan guda uku, akwai kafun, akwai ainun, akwai kuma kafun. Sai suka ce to kasancewa farkon harafi na wannan sunan nashi a kafun ne, kuma ƙarshe ne ma kafun ne, tsakiya wani abu ya shigo. Don haka sai sun ka ce kenan dawowa wani abu ne na mutum wanda ya kubce mai, kamar wadda bayani ya gabata. Don haka shi wanga dai mafalki ne yana nuna samun farin ciki ne a tahe gare shi, kila ya samu mukami ko ya samu wani abu makamancin wannan.
Tola tabbatar mana da farin ciki. Amala, akwai wanda ko kuma wadda nan mace ce ta ambaci sunanta a matsayin Luba, kuma tana da aure daga Dange. Ta ce ta yi mafarkin ta ganta kwance tana ta sallah ko kuma tana sallah isha'i. To menene fasarar mafarkinta?
To ita kan kilan masassara ce za ta yi, domin ga ka'ida su malaman fiqh sun ce idan mutum yana cikin halin rashin lahiya, to ba ɗauke mishi yin sallah ba sai in hankalin mutum ya ɓace, wanda bai cikin hankalin shi. Amma ko kana cikin rashin lahiya, an ce akwai sallar da ake yi kwance, wadda ake yi gehen dama, kuma wadda ake iya juya a karkata gego a yi. To tun da ta yi mafalkin cewa ga ta tana Kwance amma tana yin sallah, ya nuna masassara ce za ta yi.
Na'am, haka. To shikenan, an gane mata bayani kenan. To madalla, akwai wani bayan roƙo dai mai yawa, Allah ya ƙara lafiya da komai, mace ce ita ma, ta ce ita budurwa ce, ta yi mafalkin tana karatun Ayatul Kursiyu. To kaji ya mafarkin da ta yi ta.
To shi ita Ayatul Kursiyu ita ma tana cikin su ayoyi waɗanda suke da ma'anoni da yawa ga malaman fassarar mafalki.
Na'am.
Wanda yake yana da rashin lahiya, in mafalki yana karanta Ayatul Kursiyu, samun jin dama ne.
Na'am.
Wanda yake addu'a, in ya mafalki yana karanta Ayatul Kursiyu, karɓa mai addu'a ne, domin a cikin Ayatul Kursiyu din akwai wasu sunaye na Allah waɗanda malamai suka ce suna cikin ismullahi al'azam, ma'ana suna cikin sunaye waɗanda in an ka roki Allah da su, Allah zai karɓa.
Na'am.
Kawai irin hayyun qayyumun. Don an tambaya Annabi Musa alaihi salam ga lokacin shi, an ka ce mai wani suna ne an mahi girma wanda aka roƙon Allah da shi, sai ce ma shi wanda mai tambaya ce ahaya sharahaya.
Na'am.
Ga yaren su na Siryaniyanci yana nuhin ya hayyu ya qayyumu.
Na'am.
Don haka sai su malaman tabiyar ru'ya suka ce to idan an ka ga wannan, to yana nuna cewa in dai mutum yana da buƙata, to biyan buƙata ne don shigowar wannan sunan da yake ana tsammanin ismullahi al'azam ne.
Na'am. To akwai wata nan take jihar Sokoto ita ma, da yake malam na ganin bisa ka'ida ana cewa ambaci daga wuri saboda
Idan a san akwai lokacin da yana da tasiri wurin.
To akwai nan daga Sokoto ne, ta ce ita ɗaliba ce kuma ba ta da aure, ta yi mafarkin tana karanta suratul Nas, Falaq, Ikhlas, sannan kuma kanuwar mamarta ta rasu, sai ta yi mafarkin tana bisa rufin ɗaki, tana kwance bisa gadon kara, kanta bisa filo, su kuma suna ta hidimar biki kawai. Sai wata mata ta bugi 'yarta har ta ji mata ga hannu. To da ganin kenan kamar mafarki biyu ne a cikin tambaya guda.
Mafalki biyu ne ta haɗe Cikin tambaya guda.
To mu je malam ɗaya bayan ɗaya da maganar ta ce ta farko ta ɗaliba ce ba ta da aure, ta yi mafarkin tana karanta suratul Nas, Falak da kuma Ihlas.
To shi in an ka dibi mafalkin da ta yi, waɗanga surorin guda biyu, wasu malamai suna ganin cewa sura guda ne. Wasu malamai suka ce a'a, sura daban-daban ne. Ita kula a'udhu birabbin nasi da kula a'udhu birabbil falaq, idan an ka haɗa su za su ba da aya 11. Waɗannan ayoyin 11 Annabi sallallahu alaihi wasallam an sabkan mai su domin walwalar sihiri wanda wani daga cikin Yahudawa suka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai da yake a cikin Sahih Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tasirantu da wannan sihirin da aka yi, har ya ga Jibrilu alaihi salam da tare da wani mala'iki. Shi Jibrilu yana tsaye gehen kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma wannan mala'iki yana gehen kafafun shi. Sai suka tattauna, ya ce ka san abin da ke damun shi? Sai yake cewa ai an yi mishi sihiri ne. To sai aka ce wannan sihirin yana can cikin wata rijiya wadda an ka sa tare da kaza da kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurci shi wannan Sayyidina Ali da wani daga cikin sahabbai, na tsammanin Abbas ne, ya ce su je su tone wannan rijiya a hidda wannan abin. Kuma aka hisuwa, an ka gashi tare da wasu abubuwa da gashin da mashacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake amfani da shi. To waɗannan surorin su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da su wajen warkar da sihiri. To don haka yana nuna cewa idan an yi ma mutum wani sihiri mafalki yana karanta su, to warwarewa ne. Wani lokaci kuma idan mutum ya mafalkin ya karanta su kuma bai tare da sihirin, ya nuna cewa ya lazimci karanta su, don suna nuna suna ba mutum kariya daga shirin aljani da mutane kuma.
To madalla malam, akwai ɓangare biyu na shi wannan mafalkin, kamar da ta ambata, kanwan mamarta ta rasu, sai ta yi mafarkin tana bisa rufin ɗaki, tana kwance bisa gadon kara, kanta bisa filo, su kuma suna ta hidimar biki.
Ita wadda ta rasu?
Eh, to ina fahimta kamar ita wadda ta rasu din ita ce aka gani kwance bisa gadon kara, kanta bisa filo, su kuma suna ta hidimar bikin su haka, ita wadda take raye din kenan mai mafarkin.
bisa ruhin
Kawai sai wata mata ta bugi 'yarta har ta ji mata ga hannu.
Ita 'yar wadda ya tara su.
Eh, to kaga ta ce sai wata mata ta bugi 'yarta To ba sani ba wata mata ta bugi yar wadda ta rasu ko kuma wata mata ta bugi diyarta, ita matar da ta bugi
Ita to shi na shi ko su malaman tabiyar ru'ya daga cikin ka'idodi da an ka sharaɗanta akwai adabul mu'abbiri, wato ladubba wanda shi mai fassarawa ake so shi bi sai ya ji cikakken bayani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi gaugawa waje sai an zauna an saurari abin da mutum ya faɗi duka gaba ɗaya, ba a raga wani bayani.
Na'am. Don haka yanzu nata ya zama inconclusive kenan.
Sai ta jira ta kawo tunwaye
sai a tunwaye ko da zuwa sati na gaba ne sai a ga washe gashi. To akwai yanzu game da maganar karatu mala, akwai wadda ta yi mafarkin ta ga wata ɗiyar ƙanuwar babansu tana karanta suratul Tabbayyada kamar yadda ta rubuta, kuma amma ƙarama ce ba ta yi karatu ba. Sai ta ga wadda haka tana karanta ita tabbata daɗin ba suratul Masad kenan.
To ita tun da ƙarama ce yarinyar ba ta yi karatu ba, ko da amman cikin ƙa'idodi an ce ana dibawa ko wani mafalki sai a dibawa ya yi tasiri gare shi. Ita yarinya ce kuma wanga mafalki yana nuna ciyar da wasu wata dukiya inda bai dace ba ga wani lokaci. Don haka yana nuna ita mai wannan mafalkin tana ciyar da wata dukiya ne wani wuri inda bai dace ba ga ka'ida ta shari'a. Ita ta san wannan, in wannan ne shi a ma'anan mafalkinta ne.
Dama ba lalle ma'anan mafarki ya ɗauki fassara guda ba kenan.
A akwai mai huskoki, akwai wanda guda ne duk duniya akwai shi guda ne, magana guda ta bai da wani bambanci. Akwai wanda yana da wujuhu, wanga shi yana da wujuhu. Akwai inda ma yana da huskoki, akwai inda ma shi wanga din shina ɗauka samun kuɗi ne. Samun kuɗi ne amma wata hanya ta daban. Akwai inda yana nuna ciyar da kuɗi ne kan in ka dibi surat ai. Ai tana magana kan wata wadda take yawo da annamimanci da zuwa ga addinin musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tana kashe kuɗin ta, mijin tana kashe kuɗi ne domin ganin an wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu daban. Don haka shi yana nuna cewa dai ana kashe wasu kuɗi ne inda bai dace ba.
Haka. To madalla. To malam, har yanzu akwai to wanda ya mace yana mafarkin ya faɗa ruwa, kuma mace ce kuma ita matar aure ce, daga Kwari dai ta turo wannan saƙon.
A shi faɗawa ruwa shi ma yana da huskoki, amma dai ita nata yana nuna wata damuwa ce kawai. Tunda bata ga ta hita da cikin ruwan ba, inda ta gani ta yi ta hita wata damuwa ce za ta yi daga baya kuma sai abin ya wuce.
Madalla. To akwai mai tambaya akan ta mafarkin ita budurwa ce ita ma, ta mafarkin tana karatun Ayatul Kursiyu.
Ita ma
gidan Ganau eh.
To ita ma Ayatul Kursi ko da muka faɗi akwai ismullahi al'azam cikin Ayatul Kursi, don haka akwai buƙata karɓa buƙatar ni Allah ya kan amshi addu'a, in kuma akwai wata matsala da ta shahi iska kuma samun sauƙi ne, domin wannan ayat Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita an mahi girma ga ɗan adam game da abin da ya shahi kariya.
Na'am. To wannan ta ce sunanta Ummi kuma tana da aure, tana yawan mafarkin maciji yana binta, tana kuma addu'a sai ta farka. To yanzu kuma sai ta yi mafarkin ya cije ta a cikin wani kango, amma kuma bata ji ciwon wannan cizon da ya mata ba. To menene fassarar wannan mafarkin?
Wa ita ko ciki ne za ta samu in Allah ya so.
Na'am. To ban san a cikin takardar nan da muka karanta. To la ba bari mu je ga wannan ta gaba. Ita ma ta mafarkin tana karanta Ayatul Kursiyu, kamar mun amsa duk irin waccan ce wadda muka bari ma amsa ba yanzu.
Ita ta ɗan yi bayani game da kanta.
Eh, ba ta yi wani dogon bayani ba. Ina ganin kawai ta yi mafarkin kawai tana karanta su a Ayatul Kursiyu ta rubuta su, kaga sai sunanta, kuma ina ganin sunan bai da wani tasiri ga
Bai da abin da ɗaya ta ƙarin bayanin da za a iya ƙara
Amma ta ce ita budurwa ce ita wannan.
Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sayyidina Ali, ya ce mai zan haɗa ma wani abu, idan kana fuskantar wani al'amari wanda ka ji tsoro ne ko hankalinka ya tashi ko kana jin haufi game da shi, ma'ana kana gudun wani abu, to Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai ka karanta Ayatul Kursiyu ka shiga da ƙafar dama.
Na'am.
In ya karanta Ayatul Kursiyu ya shiga da ƙafar dama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane irin yanayi na mutum ya shiga Allah zai hishe shi.
Na'am. To madalla. To akwai mai tambaya bayan sallama da kuma fata alheri malam, ya ce ya yi mafarkin ya ga Shehu Ɗan Fodiyo gashi kusa da shi zaune.
Kuma har da Sahabi Aliyu.
Oh, sahabi Sayyidina Ali ko shi sahabin shi Shehu Usmanun Aliyu Joda, shi ma yana da wani makusanci ne.
To yanzu kamar yadda shi yasa na karanta saƙon yadda yake, ya ce yana kusa da shi zaune har da Sahabi Aliyu.
To Sahabi Aliyu kan Sayyidina Ali ya kan.
To ina ganin shi ya ne don da sai ya ce sahabi ne Aliyu.
Ah, gaskiya.
Ina ganin
shi ne yake Sayyidina shi ne. To abinda annan shi abinda za a fara bincika gare shi cikin jikokin Shehu Usmanu na Fodiyo, wani mutum ne yake hulɗa da shi?
Na'am.
Ko kuma shi hanya karatu ya ɗau, ma'ana shi ɗalibi ne?
Na'am.
Ya yi bayani cikin
Eh, bai yi bayani ba.
To in dai ɗalibi ne, ya nuna salaha, samun salaha na ma'ana samun kyautatuwa harkoki ne na addini.
Na'am.
Domin ganin irin auliya'u da waɗanda suke manyan mallamai, shi ma ƙara samun kusanci na da kuma samun ilimi.
Na'am.
In ko ba hanyar karatu yake kanta ba, to ya gane kai ne tare da Shehu Usmanu, to tawilin yana komawa, fassara tana komawa ga ɗaya daga cikin jikoki ne, in a ko ɗiya ne ko jikoki ne.
Na'am.
Don haka in akwai wanda yake da hulɗa da shi, wani babban mutum wanda yake cikin jikoki ne, shi ne wannan ɗin.
Na'am. To ya ambaci wani abu daga wurin kamar tela ne, bai da nasaba da wani ƙarin haske?
A to yana da.
Eh, don ya ce ya faɗi suna ne Shehu Tela.
To.
Sai ya ambaci suna.
A yana da, tunda kaga tela abun ɗaya wahamin cewa yana abin nan an san sana'a shi.
Sana'a shi, eh.
Eh, to gaskiya samun ɗaukaka na ga sana'ar da shi ke yi.
To madalla, madalla. To wala akwai wanda, to bari in gano mace ce ko namiji, to magidanci ne, don haka namiji ne kenan, ya mafarkin yana ɗiban ruwa cikin wata rijiya. To menene fassarar wannan mafarkin?
Muna ne ce?
Eh, ya mafarkin yana ɗiban ruwa cikin shi wannan.
suna ne da
To yace dai shi magidanci ne, ya mafarkin yana ɗiban ruwa a cikin wata rijiya. Ko menene fassarar wannan mafarkin? Babu sunan shi a ciki, babu kuma sunan daga inda ya turo saƙon.
To shi wannan mahulkin shi ma yana da buƙata, saboda rijiya wani lokaci tana iya zama malami, wani lokaci tana iya zama matan mutum, wani lokaci tana iya zama buƙatar da mutum ya kabiɗa.
Na'am.
In ka sa wasaki ka ɗibi ruwa, in matarka na da ciki ka ga rijiya rabin ta ruwanta sun taso, to ya nuna cewa watannin cikin matarka ne.
Na'am.
In kuma kai ɗalibi kake, kai mafalkin ga rijiya ruwanta sun taso, ka sa wasaki ka ɗobo, to rijiyar mallamin ka ce, wannan wasakin da ka ɗebo ilimin da za ka samu ne ga wannan mallamin.
Na'am.
Sa'an nan har akwai lokacin da ita rijiya ta ka koma wani mutum na mai kulla ma mutum makirci, kamar wanda ya gabata ga kisa Annabi Yusuf alaihi salam, suka yan uwan shi suka jefa shi rijiya.
Kwarai.
Don haka ɗiban ruwan da ya kai dai, in dai yana da mata da ciki, sai ya diba zurfin rijiyar nan, za a gano kwanakin ciki. In kuma ɗalibi ne, malami ne wannan rijiyar, kuma abin da ya ɗobo, in ya ɗobo da yawa, to zai samu ilimi ga wannan malamin da yawa.
To ga wani saƙo nan, mace ne ta ce ta yi mafarkin mijinta da ya rasu, gashi kwance yana ƙoƙarin yana ya faɗa cikin ruwa kenan, ko gashi kwance cikin ruwa yana ƙoƙarin nutse shi. Ita kuma tana ta jin tsoro kamar ga mijinta kwance cikin ruwa Kuma ya rasu, eh.
kuma ya rasu. To ita wannan dai sai mu yi magana da ita.
To ita mai wannan ko?
Sai a yi magana.
Na da to shikenan. To akwai waga ta ce sunanta Aisha, ba ta da aure, ta yi mafarkin ta faɗa rami mai zurfi.
Rami mai zurfi, ita ka wani makirci na za a kulla mata, Allah shi mata sauƙi.
Amin, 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 amin. To sai ta lizimci addu'a kenan.
Ta lizimci azkar, ta addu'a, ta lazimci waɗancan kula a'udhu bi rabbin nas bi rabbil falaq din.
Na'am.
So
To masu saurare, kada ku manta kuna ci gaba da kasancewa ne da shirin fassarar mafarki a musulunci. Muna gabatar muku wannan shirin ne daga nan gidan rediyon Garkuwa FM akan mita 95.5. Muna tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar a Gobirawa ne ke bayar da tafsiri ko kuma fassarar wasu daga cikin mafalkan da kuke aikowa cewa kun yi. A lura da cewa akwai da yawa waɗanda ba ma karantawa saboda wasu dalilai da kuma maslahohi. Mukan zaɓi waɗanda aka karantawa ne, wanda bai ji saƙon shi ba kamar kwana 2 3 bai ji an karanta ba, to sai haƙura, lalai na cikin wanda ba za mu samu damar karantawa ba. Kuma lambar da ake turo saƙonni ita ce 070 636 6692. Kuma a lura cewa saƙo ake aikowa ba kira ba. 070 636 66 92. To mala, akwai wannan yana cewa ba ƙoƙari da Allah ya biya ka, shi ɗan kasuwa ne daga Jega ta jihar Kebbi. Ya yi wani mafarki ya tsaya masa a ransa, ya daɗe yana neman fassarar shi, sai wani abokin shi ya faɗa mishi ana gabatar da wannan shiri na fassarar mafarki a gidan rediyon Garkuwa FM a duk ranar Asabar 8:30. To mafarkin nasa kuma shine ya yi mafarkin nonuwansa sun yi girma kamar na mata. To Allah yana neman fassarar wannan mafarkin nasa.
Ɗan kasuwa na?
E, to kamar ya ambaci daga Jega ta jihar Kebbi yake dai, kuma ɗan kasuwa ne. E, sai mafarkin nonuwansa sun girma sun yi kamar na mace.
To shi abin da aka fassara mafalki ne ya nuna cewa mutumin yana da dukiya sosai, amma dai bai kyautatawa gehen yan uwa ne, bai taimaka musu kamar wanda ya kamata.
Na'am. Na'am.
Domin shi mafalkin nonuwa su yi girma ga namiji, dukiya ce za ta taruwa, amma wadda yan uwa ba su amfana da ita. Sai dai ita kuma mace, ita ko in ta yi mafalkin nonuwan ta sun yi girma, in ba su wuce mutawassidai ba, ma'ana matsakaita.
Subhanallah. Na'am. Matsakaita kenan.
To in sun wuce haka nan, shi ko yana nuna wahala ce mace za ta yi. To don haka shi dai yana nuna yana da dukiya, amma dai bai kyautatawa kamar wanda ya kamata ga 'yan uwan nashi.
Na'am. To sai ana mai ishara da ya kyautata kenan?
Shi na ana nuna mai shi kyautata ne.
Ya kyautata.
Ka san ko da mafalki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu biyu ne, a bushara da kuma gargaɗi su ne.
Na'am. Na'am. To
Amma bushara wani abu alheri za ka samu ka yi ta tarabbusi kana jira, da kuma gargaɗi in kana wani abu a ya nuna ma ka bari, kuma in ka fahimta sai ka bar shi.
malam, lokacin da aka ɗaya wannan shirin ya riga ya ƙare, ban san ko akwai wata magana da za ka yi ko ɗan kira ba a cikin minti 1 kafin mu rufe shirin.
To abin da aka kira dai game da abin da ya shafi sha'ani na fasarar mafalki ne. In mutum zai tambaya mafalki, ya ɗan zanka ba da bayani gamsasshe wanda za a iya amfani da shi kai tsaye.
Na'am.
Wasu za ka ga su rubuto ɗaya na yi mafalkin kaza, ba a san namiji ba ko mace ne, ba a san aiki ba.
Na'am. Na'am.
Aƙalla dai a samu sunan namiji ko mace, sana'a, akwai aure. Waɗanga duk mahi yawan fassarar mafalki sai ta yi tasiri da waɗanga abubuwan.
Na'am. Na'am.
Shi yasa mun ka sa wannan.
To malam, muna godiya ƙwarar gaske. Masu saurare, abinda muka samu damar gabatar muku kenan a cikin shirin fassarar mafarki a musulunci na wannan mako, sai kuma a tarbe mu zuwa wani mako insha Allah za mu sake dawowa tare da malam domin ci gaba da fassara muku mafarkan da kuke turowa. Muna godiya ƙwarar gaske, Allah ya saka maka da alkhairi. A wannan gabar zan ci a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM da shi kanshi wanda yake ɗaukar na wannan shiri, Allah ya saka mashi da alkhairi, Nasiru Abbas Babi da na jan akalar shirin a yau, da kuma Nasiru Ibrahim Jambuzu da yake aiki yanzu yake sarrafa na'ura kenan, nake cewa na bar ku lafiya.
Yawa da ni ma ina godiya.